Ta'addan da suka yi garkuwa da matar General Khalid yanzu haka suna hannun Musa. Akila da ita da yaranta yanzu haka suna hannunmu.
Ka san wannan gidan mai kyau, wannan babban gidan na kan hanyar nan? Ko ne zan baka wannan jikai, ka ji ko? Ka riƙe ta da kyau.
Wace ce ke? Daga ina kike?
Wannan ba shine mai mahimmanci ba, na zo ne na shafa zalunci.
Yanzu haka ɗakinmu na bididdikin na'ura sun ba mu location ɗin wurin da ake. Saboda haka za mu tura sojojin sama sai su yi farmaki daga baya.
Ko ɗayan ku ba zan bari ba, dukkan ku sai na kashe ku.
Lallai ke maki ta kanki, domin ba zan bakki ba.
Alhaji Sambo babban mutum ne wanda ya kasance cewar a hukumance ba za mu iya kama shi da wani laifi ba. So amma kuma muna da hanyar da za mu bi mashi.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ga saƙo wani mutum ya ce in kawo.
To aje shi nan.
Yes, Commander. Mun samu location.
Alhaji Sambo ne kawai ya rage.
Aiki ya yi kyau.
Ka tabbatar da ya ansa? To lafiya lau, zo mu je.
Kamar yadda kuka ji tashin wannan bam da ya sanadiyar fitaccen wannan ɗan kasuwa, wato Alhaji Sambo. Hakan ya takalo wata tambaya mai haɗari. Sakamakon bincike ya nuna yana da yunƙurin sayan wani babban makami mai sarrafa zubin na'ura na nukiliya.
Waye? Ko ma waye ya fito ya bayyana kanshi.
Kwananki sun ƙare.
Waye kai? Tun da na kashe yana ka san ba zan bar ka ba. Duk wani surkullen ka ba zai fishe ka ba.
Ba zan bari ki fita da rai ba, sai na shafe ki, na hallaka ki. Ba za ki fita daga wannan wurin ba, nan ne ajalinki.
Yes, Captain. Me ke faruwa ne?
Da fatan kana kallon labarai yanzu.
Yanzu nan shi nake kallo, ina kallon labaran abin da ke faruwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci, barkan ku da kasancewa tare da mu. Muna bayan fage inda muke gabatar muku da ci gaban wannan shirin mai suna Zakarun Yaƙi. So muna godiya kuma da kuke ci gaba da bibiyan mu. Yanzu haka muna on set na ci gaba da shooting na wannan aiki wanda insha Allah yau ne muke expecting rana ta ƙarshe. Mun gode sosai masu kallon mu. Na gode.